نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, a gurguje, kasancewa lokaci ya riga ya ƙure, huduban da za a gabatar a yau tana da alaƙa da wanda aka gabatar a satin da ya wuce, wadda ta shafi matsayi da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar kowane musulmi. A kullum, kamar yadda ake ta ambatawa, musulmi da musulunci addini ne na zaman lafiya. Baya tsokana wasu mabiya addinai, balle ma a ce har ya zagi wani abin da suke girmamawa, balle kuma a ce an taba mutuncin Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Har abada ba za ka samu musulmi ya yi haka ba, ko da ko musulmin nan ɗan giya ne. Sannan kuma Allah madaukin sarki ya hana, ko da gunki ne mutum yake bauta ma, ka je a gaban shi ka ce wannan gunkin banzan, saboda shi idan ya tashi ta'addancin da zai ma Allah madaukin sarki ta'addanci. To wanda aka hana yayi wannan, ina ga har zai yi wani ta'addanci ga annabin da ya amince cewa wannan annabin da shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bambanci, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Haka Allah madaukin sarki ya ambata. Annabawan nan gabaki ɗayan su muna girmama su, mun ɗauke su jakadu ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya aiko su su karantar da al'umma su addinin musulunci. Saboda haka nan babu musulmin da zai ci mutuncin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ko da musulmin nan ɗan giya ne. Shi yasa muke kira musamman duk wani wanda ke da ruwa da tsaki yake iya faɗa ko kuma yake iya kawo canji domin zaman lafiyar ƙasa, don girman Allah a yi doka, doka sananniya gamsasshiya dangane da kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda abu ne wanda musulmi ba za ka iya tare shi ba, ba za ka iya hana shi ba. Matuƙar an ci mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba abin da za ka iya ka hana shi ya ɗauki mataki. Gaskiyar al'amari wannan shi ne. To amma idan hukuma ta taimaki Najeriya da 'yan ƙasa, ta yi dokar da kowa ya santa cewa wanda ya tsallake ya yi abu kaza, to shi ne ya tado fitina, kuma ga hukuncin shi, sa'an nan a zarta mashi da hukunci, to wallahi wannan fitinan ta riga ta tsaya, ba za a ƙara jin ta ba. Sa'an nan idan banda tsokana, duk wanda ya ji abin da ya faru, musamman ita wannan yarinya da ta yi haka nan, an ce 'yan kwas ɗinsu ne wanda suka buɗe group na WhatsApp, wanda manufa wannan group shine idan akwai ko assignment ko jarabawa ko wani abu da ya shafi karatunsu, sai a tura a sanar da juna. To sai aka samu wani ya tura wani abu da yake da alaƙa da musulunci ko kuma kila hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da ya kama da haka. Shi ne dalilin wannan yarinya ta yi wannan mummunan zagi wanda ban dai taɓa jin an yi wa wani shi ba mai daraja irin wannan. To kaga abin da ke adalci, alal misali da a ce ita dama tarbiyyarta shine zage-zage, to ta zagi wannan classmate ɗinta wanda ya yi wannan turawa, ai shi ta sani kuma shi mata laifi, ko ba haka ba? Bata san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manzo Allah bai mata laifi ba. To ya za a yi ta tsallake ta je ta zage shi? Ai wanda ya tura, wanda ya yi laifi, ai shi yake zagi, ko ba haka ba? Kaga da adalci za ta yi shine sai ta kira sunan wannan dan ajin nasu da ya wannan, da ya saba dokan wannan group din nasu, shikenan sai ta zazzage shi, alabashi in sun je aji sai su warware tsakaninsu. Kaga da abun ma bai kai haka ba, iyaka tsakaninsu da kila lecturorin su shirya su, ko kuma ma bai ma zai zama wani abu na matsala ba. Amma gaskiyar al'amari, idan ana son zaman lafiya, magana mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani musulmi da ke ɗaukan shi da sauƙi. Ya fi mutuncin kowa a matsayinsa na shi musulmi, ya fi mutuncin mahaifi da mahaifiyar mutum wanda ke so ne mafi girman jama'a wanda mutum ke girmama a duniya. Wallahi idan gwamnati za ta taimaka domin neman zaman lafiya, to a samu doka wanda duk wasu mabiya addinai san cewa to babu cin mutuncin ko zarafin wani addini. In aka yi haka, wallahi an samu zaman lafiya. Darajar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ce wacce yake hatta waɗanda ba musulmi, waɗanda ke iya tsayawa su yi tunani, wallahi za su gaya ma cewa kai, wannan ba abin taɓawa ba ne ba. Shi yasa wannan rigimar da ta faru, ga masu duban abin nan social media za su ga mutane da yawa waɗanda ba musulmi ba sun fito sun yi magana cewa abin da aka yi ba a yi daidai ba na wannan zagi. Sannan su ma matakin da suka ɗauka na ɗaukar doka a hannun su ma ba su yi daidai ba, amma wa ya jawo? Wannan shi ne magana. Saboda haka wanda zai jawo kada ya jawo, balle shi kuma wanda zai ɗauki doka.
Ya ɗauki doka a hannun shi. Aka haka an zauna lafiya, kuma sa'an nan wato babu wata fitina wadda za ta faru a irin wannan sanadi. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wato darajarsa, musulmi ba zai iya cewa ga iyakar daraja ko matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba, saboda Allah shi kansa ya bashi matsayin da yake babu wani taliki a duniya wanda ya bashi wannan matsayin. Malamai na cewa saboda girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, duk girman annabi, kowane annabi ne, ka duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a matsayin sa na kaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Isma'il wanda yake ta tsatsan sa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Duk inda Allah madaukakin sarki yake kira, yana kiran Ibrahim tsiraransa da sunansa, yana kiran Isma'il, yana kiran Nuhu, yana kiran Adam, yana kiran Musa, yana kiran duk waɗannan biyar ɗin nan manya. Sannan sauran annabawa yana kiransu da sunansu. Amma ma'aikin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala bai kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsirara haka. Shi yasa za ka yi mamaki, shi da ya zo da Alƙur'ani, za ka ga an ambaci sunan Annabi Isa da yawa, za ka ga Annabi Nuhu da yawa, an ambaci Isa da yawa, an ambaci wane ne da yawa, amma shi kan so hudun rak aka ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani. Kuma kowane daga cikin waɗannan sunayen, malamai suka ce sai da aka jingina shi da annabta, risala, aike, kasancewarsu ma'aikin Allah da tabaraka wa ta'ala. Ashe kenan wanda Allah da kansa yake girmamawa, ina ga wani a ce wani taliki ba zai girmama shi ba? Sannan kuma har yana iya buɗe baki ya ci mutuncin sa, sa'an nan a zauna lafiya. Dan girman Allah, babban roƙon da muke yi ga masu faɗa a ji a wannan ƙasa shine a sa doka wadda za ta ja ma kowa layi, kar ka tsallake nan dangane da abin da ya shafi addinin wane da wanci. In aka haka an zauna lafiya, babu wata rigima kuma da za ta sake faruwa. Amma ba ka da wani wa'azi da za ka yi musulmi idan aka maimaita wannan ya iya kame hannunsa. Gaskiya al'amari wannan shine gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.